Bayan tashin gwauron zaɓen da dala ta yi a cikin wannan satin, sai ga wata fira na ta trending da BBC ta yi da shugaban ƙungiyar 'yan canji da ke Abuja. Kalaman shugaban kai tsaye suna nuni ne da cewa harkokin na cryptocurrency suna da alaƙa da harbawar farashin dalar. Wannan kuma yake nuna mana tsantsar rashin fahimtar sa ga harkokin cryptocurrency da kuma Binance. Ku saurari kaɗan daga bayanansa.
Crypto akwai, yana da fannona har guda biyu. Akwai wani wanda website nasu shine Binance da kuma Aboki. To waɗannan kullum su suke ba da farashi wanda baka ma san inda suke ba. Su ba su underground, amma za su faɗi farashi kuma 'yan Najeriya shi suke bi. In ana so ɗan Najeriya ya samu sauƙi, wannan crypto ɗin, Binance ɗin nan, gwamnati ta taimaka. Wannan Binance yana so ya lalata Najeriya gaba ɗaya, don babu wata matsala da an daga Najeriya yanzu irin wannan Binance crypto ɗin nan.
Daga jin yadda yake ambaton kalmar crypto da Binance, zaka gane yayi magana ne ta san ransa ba tare da guntun ilimi akan abin da yake faɗa ba. Saboda haka nake kalubalantar sa da ma duk wani mai tunani kalar nashi a bisa ga hujjoji na da zan bayar. Amma kafin nan, zan so a ce mun dan fahimci menene crypto, Binance, P2P, Aboki da kuma yadda suke aiki. Mu je ga na farko, crypto. Crypto na nufin something hidden, ma'ana wani abu a ɓoye. Cryptocurrency na nufin wasu salala ne na yanar ankabuti da aka yi amfani da fasahar kwamfuta na cryptography don ba su tsaro. Suna kuma gudana akan technology na blockchain wanda babu wata hukuma ko gwamnati da ke kula da ko tafiyar da su. Bitcoin shine crypto na farko da aka fara ƙirƙira a 2009, kuma har yau ba a gano takamaimai wanda ya ƙirƙire sa ba, sai dai sun bayyana kansu ko ya bayyana kansa da suna Satoshi Nakamoto. Bayan BTC akwai irin su Ethereum, XRP, BNB, Solana, Cardano da sauransu. Sai dai har yanzu gwamnatocin duniya ba su gama gamsuwa da waɗannan kuɗaɗe na crypto ba. Saboda idan mutane suka karɓe su, kasuwancin su na bankuna zai karye, za su yadda kuɗaɗen gwamnati. Wannan yasa gwamnati take yaƙi da kar ma mutane su fahimci ko fara ta'ammali da kuɗaɗen crypto. A kullum take saka shakku da tsoro a zukatan al'umma game da su. Amma ina, sakamakon an gina su akan fasahar blockchain technology, gwamnati ba za ta taɓa iya hana amfani da su ba in dai har akwai internet connectivity. Mu je ga na biyu, Binance. Binance manhaja ce da ake kasuwancin saye da sayarwa da sauran hada-hadar kuɗaɗen crypto. Tana da headquarter ne a Malta. Binance ta samu license da regulations a ɓangarorin duniya da dama kamar ƙasashen Europe, Middle East, Asia Pacific, Americas da South Africa. Bugu da ƙari, akwai regulated exchange kalar su Binance sama da guda 600 a duniya. Sai dai tafi kowace shahara. Daga cikin shahararrun exchange da muka fi amfani da su a Najeriya akwai su KuCoin, OKX, Bybit, Remitano, Gate.io da sauransu. Sai abu na uku, P2P. Tunda gwamnatoci da dama sun hana mu'amala da kuɗaɗen crypto, gashi kuma jama'a na da buƙatar saka kuɗaɗensu a waɗannan exchange kamar su dala, euro, naira da sauransu. Shine exchange ɗin suka samar da P2P, ma'ana peer to peer. P2P hanya ce da mai sayan crypto zai nemi ɗan ƙasarsa mai siyarwa a cikin kasuwar P2P ta exchange. Zai tura masa kuɗin ƙasarsa daga bankinsa, yayin da mai siyarwa zai sakar ma mai saye kuɗaɗen crypto ɗinsa a cikin wannan exchange ɗin bayan ya tabbatar da shigar kuɗinsa. A nan gwamnati ko bankuna ba za su taɓa iya gane wannan transaction an yi shi bane domin cinikayyar crypto. Crypto da aka fi saye da siyarwarsa a P2P shine USDT, wanda ake kira da stable coins. Ko da yaushe farashin sa yana daidai da na dalar Amurka, wanda ake kira da dala a Binance. Sai na huɗu, Aboki FX. Ba wani abu bane illa wani dan website da wasu mutane suka kirkira da yake nuna current price na kuɗaɗen ƙasashen waje a farashin black market da kuɗin naira. Black market na nufin duk wani wuri da zaka je ka siyi dala ba a farashin gwamnati ba. Na san yanzu kun ɗauki haske game da muhallin crypto da Binance ɗin nan da ake ta faɗa. Babu wani abu da ke tasiri a karyewar darajar naira face gwamnati da 'yan kasuwa. Dan na ce gwamnati, ina nufin gwamnati da kanta da ba ta ba kowa damar ya sayi dala a gurinta, ta ce ita ma ba ta da ita. Wannan yasa aka samu ƙarancin dalar a kasuwa, ya zama na 'yan jari hujja ne ke yadda suke so. Wannan ake kira da demand and supply. Duk abin da mutane ke da matuƙar buƙatar sa a kasuwa kuma yayi karanci, dole ne farashin sa zai rinka hauhawa, kamar yadda kayan hatsi ke sabka bayan kowace kaka. A ɓangare guda kuma, idan na ce 'yan kasuwa, ina nufin duk wani wanda kasuwancin suke da buƙatar sai ya siya ko ya siyar da dala, kamar masu harkar exportation da importation a ƙasa. Kai, 'yan canjin nan fa su ne kan gaba. Kullum idan zaka siyar ko zaka siya, sai sun ƙara maka sama da yadda kai ka siyar masa a farko. Wai ta ma za a ce crypto ke tada farashin naira? A cikin kaso 100 na 'yan kasuwar da ke hada hadar saye da siyarwar dala a kowace rana, ba mu wuce kaso 10 ba. Don ka tabbatar da hakan, ka ziyarci manyan depot da ake shigo da containers. Irin ɗimbin kayan da 'yan kasuwa ke jigilar shige da ficensa a kowace rana. Kayan abinci, kayan masarufi, kayan sawa, motoci da sauran ababen hawa.
A jiragen ruwa kenan, banda jiragen sama na cargo. Ka duba bodoji da jiragen sama, ka duba ɗimbin mutanen da ke shige da fice a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Dukkanin hidimomin nan fa ana yin su ne da dala, ba wai da crypto ba. A cikin girmamawa kuma ina son Alhaji Abdullahi Gauran ya sani, Binance manhaja ce ta duniya gaba ɗaya, ba ita ke zaɓar farashi ba. Hasali ma tana baiwa merchant ɗinta damar zaɓar farashi, kar ya yi ƙasa da mafi ƙarancin farashin gwamnati, sannan kar ya yi sama da farashin black market a duk inda ake sayar da dala. Wannan ke nuna ko a Binance 'yan canjin nan dai suke da alhakin juya kasuwar yadda suke so, ko sama ko ƙasa. Kuma kar ka manta akwai sauran online wallet da dama da suke sayar da dala a farashin black market, sun fi Binance yawa kuma sun fi Binance tsadar farashi. Kuma wallet ne da CBN ta regulating ɗinsu, irin su Chipper Cash, Wallet Africa, Grey da makamantansu. Ana kuma amfani da katukansu a kowace rana gurin siyayya a AliExpress, Alibaba, Amazon da sauransu. Yanzu duk hada-hadar nan da ake yi, baka yi tunanin suna tasiri a karyewar farashin naira ba sai crypto. Ala ayi halin dai nayi wannan jawabai ne domin kalamanka za su iya maida mana da hannun agogo a baya. Harkar cryptocurrency harka ce ta ci gaba ta zamani da ake samun ɗimbin alkhairi a cikinta. Duk da gwamnati ba ta so, amma mun daɗe muna nuni gare ta, kuma alhamdulillah ta karɓa a bisa sharuɗɗa. Barin maganganunka haka nan za su iya tasiri ga al'umma da gwamnati. Daga ƙarshe ina kira ga matasa da su yi ma harkar crypto kyakkyawan duba, su nemi iliminta, su shigo a dama da su. Ina fatan 'yan uwana za ku taya ni haɗa wannan bidiyon har saƙona ya isa ga inda nake so. Abdul H Boy nake, nagode.